To labarai da ɗumi su. Ana zargin jarumin masana'antar Kannywood kuma mawaƙi a wannan masana'anta da Hadiza Aliyu Gabon. Da fara dai, kamar yadda aka sani cewa kafin a zargi Musbahu Amfara shi da Hadiza Aliyu Gabon ɗin, abin da ya kasance kamar yadda mutane suka sani, ita jaruma Hadiza Aliyu Gabon takan yi hira da jarumai da dama da mawaƙa da sauran fitattu a cikin masana'antar Kannywood. A cikin wani hirar ne wani abu ya faru ma daɗi ko kuma wani abu mara daɗi ya faru, ko kuma a samu tonan sirrika ko kuma bankaɗe-bankaɗe na wasu abubuwan da bai kamata a ji ba. Ana cikin haka dai Hadiza Aliyu Gabon ta yi wa Musbahu Amfara ta baya kamar yadda ta yi wa wasu da dama a baya. Idan ba a manta ba, a nan ne aka ji rigimar tsakanin Baba Ari da shi da mawaƙin da suke waƙoƙi a cikin masana'antar Kannywood. Da dai ban yi niyyar kama suna ba, amma Ali Jita a nan ne aka ji Baba Ari ya faɗi irin masifar da take faruwa tsakaninsa da Ali Jita ko kuma rigima, wanda a nan yake gaya wa Hadiza Aliyu Gabon shi Baba Ari cewa duk randa ya kira shi a waya zai ɗaga, amma zai kira shi da ɗan zina sakamakon irin abubuwan da suke faruwa tsakaninsu. Kamar yadda aka sani, Ali Jita yana yin waƙa, ana ganin yadda suke yin waƙa tsakaninsa da shi da Baba Arin ne. Daga baya kuma Baba Ari ya sanar da cewa duk sanda ya kira shi baya ɗaga wayar. Ma'ana dai shi Ali Jita ya daina ɗaga wayar Baba Ari, wanda ko da daina mu'amala da shi yayi, ya kamata ya fito ya gaya masa, amma bai gaya masa ba. A nan ne kuma ake ganin irin abubuwan da suka faru da wata jaruma ita ma kwanaki, wanda aka tashi rabu kuka, kuma aka zo daga baya aka taimaka mata. A dai cikin wannan bayanin da take ita jaruma Hadiza Aliyu Gabon ne ake dinga ganin waɗannan abubuwan suna faruwa masu daɗi a cikin masana'antar Kannywood ko kuma marasa daɗi, amma musamman ma dai marasa daɗin sun fi faruwa. Shi dai Musbahu Amfara tonan asiri ne ya zo a cikin bayani kamar yadda wasu da dama suka dinga shafawa a cikin sharhinsu, wanda shi dai wannan mawaƙi kuma producer kuma ɗaya daga cikin jarumai a cikin wannan masana'anta, wanda yake waƙoƙinsa kamar yadda al'umma suke kallonsa musamman a wancan lokaci da kuma yanzu zuwa baya-baya da jarumai suka fara yawa, jaruman waƙa suka fara tunkurowa, ya ɗan fara yin baya-baya. To Hadiza Aliyu Gabon ne ta tattauna da shi akan wannan zargi da ake masa na cewa ya yi mu'amala da wata 'yar solo, ma'ana irin waɗanda suke waƙoƙi da su a gidajen rawa, har Allah ya sa ta samu ciki. Wannan abubuwan ya ci gaba da yawo a cikin social media har ya yi ƙoƙarin da ya kare kansa. A nan ne kuma ya yi wata magana wanda Hadiza Aliyu Gabon ta tambaye shi cewa zai iya auren wacce suke irin waɗannan waƙoƙin raye-raye da suke yawo a gari su ɗauki dogon lokaci, wanda kamar yadda mutane suka sani sukan tafi su shekara ɗaya a wasu garuruwan suna waƙoƙi, ko kuma su fitar ƙasan ma ga baki da irin su kamar Chad duk suna shiga. A cikin irin hakan ne ta masa wannan tambaya, wanda ya kaɗa baki a cewarta ya ce ba zai iya aurenta ba saboda yana da yaƙinin cewa ba za ta iya tsayawa da shi kaɗai a matsayin miji ba, ma'ana dai za ta ci gaba da mu'amala da wasu a waje bayan ya aure ta kenan. Wanda shi kansa wannan mawaƙi Musbahu Amfara ya zargi Hadiza Aliyu Gabon da cewar ta yanke masa wasu maganganu da ya yi kuma ta jajjona wasu. An samu shugaban da yake ɗaukar sauti a masana'antar Kannywood, Sani Kandi, inda ya fito yake cewa ba yanke maka akai ba, ni ina da cikakken rahoton odiyon naka, a yanzu haka ina da shi a ofis. Ma'ana dai tonan silele ne dai ake yin sa a cikin masana'antar Kannywood, wani a ɓoye wani a bayyana. Amma mun alƙawarta cewa dukkan abin da ya faru ba za mu ɓoye ba, muna yin haka ne ba don tona waɗanda suke aikata abin asiri ba, sai don su ji su daina. Idan mutane ba su ji tsoron Allah sun daina ba, to irin wannan yaɗawar da muke a cikin waɗannan kafafen zai sa su dinga jin kunyan mutane su daina. Haka dai ta tona masa asiri, haka kuma ya ce bai amince da wannan abu da ya faru tsakaninsu ba. To Allah ya sa dai kada abin ya je kotu. Ku danna subscribe, za mu kawo muku cikakken abin da zai kasance a gaba tsakanin Hadiza Aliyu Gabon da shi wannan mawaƙi Musbahu.